Lokacin da shi medical director ya magana yake cewa Allah sa akwai kuɗi, to ina tabbatar muku kuɗin suna ƙasa.
Who is in this General Hospital Anka to perform the groundbreaking ceremony which shall signal the commencement of the reconstruction and rehabilitation of this hospital by the special grace of Almighty Allah.
Tsallaka can. Ofisa, nan duka za ku tashi mana. Ka tsallaka can ne.
Yawwa, sai ka ciyo.
Nan za ka biyo, yawwa.
Yawwa, to ya haka.
Na biyu.
Na biyu, shift back.
A'a, ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Your Excellency, the Executive Governor Zamfara State, Dauda Lawal. Your Excellency, the Deputy Governor, Mani Malam Mumuni Masamar Mudi, Matawallen Bukkuyum. Honorable Member, Federal House of Representatives, representing Gusau Tsafe Federal Constituency, Kabiru Ahmadu Mai Palace, other distinguished, respected members of His Excellency's entourage, ladies and gentlemen, viewers at home watching us right now, we are in the ancient city of Anka, and the venue is General Hospital Anka, where His Excellency is to perform the formal groundbreaking ceremony which shall signal the commencement of total rehabilitation and reconstruction of this General Hospital in line with his pledges. It could be recalled that some few weeks back, His Excellency was here. He went round to see things for himself, after which he made the promise that this hospital will definitely have a repositioning position. It will be made to compete with other hospitals across Nigeria. And today, here and now, we shall witness that. Before we do that, Your Excellency, permit me to invite Malam Bello Al-Mufti to give us an opening prayer. Just 1 or 2 minutes, please. Thank you.
صلوا على النبي الكريم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Ya Allah, muna roƙonka ka saukar da rahama a garin Anka. Ya Allah, ka saukar da alkhairi da albarka a garin Anka. Ya Allah, ka mamaye dukkan alkhairi a ƙasar Zamfara. Allah, ka kawo mana zaman lafiya. Allah, ka ƙarfafa mai girma gwamna kan ayyukan alkhairi da yake yi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Thank you very much. It is not going to be a speech-making activity. It is an action-based activity. So we only have maybe vote of thanks after performing the groundbreaking ceremony, sorry, activity. We listen to His Excellency and we listen to the sole administrator for vote of thanks. On this note, it's my honor and privilege to invite His Excellency to perform this activity, which people are waiting to see and which is making a history in this ancient city, of Anka. Where is the engineer? Please come forward and
A'a, injiniya ba zai yi na
Dawo daga nan.
Nan wurin da kai
So that they can come this side.
Yes, correct. Ya yi haka.
Okay.
Kuma
At this point in time, His Excellency has taken in the razor. I will call it razor as far as I'm concerned. I don't know how it is called technically, but he is performing a function which shall change the history and fortunes of the people in Anka and in Zamfara State. Like we always say, we have an action governor whose words are always matched with actions. That is the reason why whenever His Excellency makes a pronouncement, just listen and wait for the right action to be performed. Please put your hands together for His Excellency as he performs this onerous task of doing this. His Excellency is now trying to mount the block on it. Please, let's all of us say Hasbunallah wa ni'mal wakil. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Masha Allah, thank you very much. Babanmu ne mu ma ai. To, muna maraba da babanmu mai martaba Sarkin Zamfara, Emir of Anka, Alhaji Attahiru Muhammad Ahmad CON, wanda a halin yanzu shi ma ya riga ya shigo wannan wuri. A kafin mu ba mai martaba ya yi jawabi, za mu ba kantoman wannan wuri ya yi abin da ake kira keynote address, wato ɗan tsokaci ne kaɗan wanda bai yi minti 1 ba, wanda daga bisani za a yi jawabi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal Dare, mai girma mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Malam Ali Malam Sabo Mudi, mai girma ɗan majalisa mai wakiltar Gusau da Tsafe, mai girma sakataren gwamnati da sauran muƙarrabai, mai girma kuma mai daraja mai martaba Sarkin Zamfara Anka, shugaban majalisar sarakuna ta jihar Zamfara, sauran baƙi suka yi wannan rakiya na gida da kuma waɗanda suka biyo mai girma gwamna, 'yan jarida, 'yan uwa maza da mata, jama'a assalamu alaikum. Ina amfani da wannan dama in gode ma Allah maɗaukakin sarki wanda cikin ganin damar shi da amincewar shi yau gashi Allah ya kaddarta muna mai gidanmu mai girma gwamna ya zo Anka Local Government domin ƙaddamar da wannan aiki. Watanni 2 da suka wuce ya shigo wannan asibiti, ya zagaya da kanshi, ya duba, ya ga halin da asibiti mu take ciki, kuma ya ba mu tabbaci insha Allahu wannan asibiti tana cikin jerin asibitocin da zai yi aiki. Gashi dama halin shi ne, ba zai faɗi ba sai in zai yi. Gashi kuma yau Allah cikin ganin dama tai ya kaddarta mana ga mu tare da shi ya aza tubalin aza wannan gyara na wannan asibiti wanda tuntuni ya riga ya ba da dama a fara, kuma gashi za a fara yanzu insha Allah. Da wannan ne a madadin ƙaramar hukumar mulki ta Anka, Your Excellency, muna miƙa cikakken godiyar mu gare ka ga wannan karamci da kai ma wannan ƙaramar hukumar mulki taka. Dama Anka taka ce, ka sha sani kusa da ka zo shirye muke da zuwan ka, kuma kai shirye kake da sauraron ƙorafin mu. Muna godiya da wannan karamci, wannan aiki da ka kaddamar da shi. Ubangiji Allah ya gwada mana an yi shi an ƙare lafiya. Allah ya sa ya amfanar da al'umma Anka Local Government da kuma jihar Zamfara gaba ɗaya. Muna godiya da wannan karamci, Allah ya saka muku da alkhairi.
To, a yi haƙuri, za a ga muna ta ɗan gyaggyara yadda abubuwan suke tafiya. Wanda ke tsaye kusa da ni nan, Your Excellency, shine MD. To, Allah ya taimake ka sarki. To, shine Dr. Augustine, wanda zai faɗi kalma ɗaya ko biyu a matsayin shi na shugaban wannan asibiti. You can speak in English.
So that cameraman will get you.
Your Excellency, the Executive Governor of Zamfara State, Your Excellency, the Deputy Governor, Your Highness, Sarkin Zamfara, all protocols duly observed. Please, on behalf of the Ministry of Health, the Health Service Management Board, the staff of General Hospital Anka, we want to sincerely appreciate your coming to flag off this renovation, this construction. We are indeed grateful. We want to return more thanks for the things we have seen since you assumed the seat. A lot of things are happening in our hospitals. The hospital community is very grateful and appreciative. We pray that this construction will have the resources to complete it so it will benefit the people of Anka and its environment. Thank you very much.
Dala a tafa masa. To, kafin mai martaba sarki ya magana, shi mai girma gwamnan sai ya gama jawabinsa, domin cikin jawabin sarki na san zai duk abin da ya faɗa kamar addu'a ce, ba sai an yi closing prayer ba. Da wannan zan gayyaci mai girma gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal, domin ya yi jawabinsa. Your Excellency.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Deputy Governor, Secretary to the Government, Commissioners, Advisors, Chairman, Anka Local Government. We are here today to lay the foundation for the rehabilitation of Anka Hospital, and Alhamdulillah, as you have seen, we have the foundation. If you recall, some few months back, I was here and I went around the hospital to see the condition of the hospital, and I made a promise that, inshallah, under my leadership, this hospital will be rehabilitated. So I'm here to fulfill that promise. From the speech by the medical director, he made mention of the fact that he hoped the resources will be available. Let me confirm to you, the money is there. It's there in the account, and inshallah, we will do as we promise. Therefore, I want to thank each and every one of you for the support you are giving this administration. And inshallah, as a responsible government, we will continue to improve not just but also in the area of security as well as education. Kamar yadda na yi bayani a Turanci, kusan watanni 2 da suka wuce na zo wannan asibiti a wannan gari mai albarka, na ga halin da asibitin nan yake ciki, wanda kuma lokacin na yi alkawarin cewa da ikon Allah za mu tabbatar da cewa mun gyara wannan asibiti, mun ba da magunguna, an aiko da likitoci wanda za su kula da al'umma. Da ikon Allah yau ga shi na zo da kaina na kafa wannan tubali na gyaran wannan asibiti. Lokacin da shi medical director ya magana yake cewa Allah sa akwai kuɗi, to ina tabbatar muku kuɗin suna ƙasa. Saboda haka in Allah ya yarda wannan shine na farko, kuma za mu dawo nan mu ga yadda aiki yake tafiya, da kuma da ikon Allah ranar da za mu yi commissioning wannan asibiti za mu ci gaba da ba da kiwon lafiya don kula da al'umma, insha Allah. Allah taimake mu baki ɗaya. Assalamu alaikum.
To da Allah a saurara, mai martaba zai yi magana, a kyautata ladabi. Mai martaba zai yi magana. Da wannan zan gayyaci babanmu Sarkin Zamfara, Alhaji